Daga tutarsa.
To ga dai baturen nan yana ɗaga tutar ƙasarsa. Hausa ma.
Ƙasar Holland shi ma ya zo da jama'a shi, kuma ga turawa nan suna biye da shi, bayan turawa har da gagarumin ɗan wasa wanda
Ta yana daga tutar ƙasarsa fa yau gashi nan wanda za su buga damba da shi da Garkuwar Cindo. Ta shi kaɗai rawa yake ma kafin a ba da makiɗa. Kai yau ba ga nan. A shi kaɗai rawa yake kafin ma a fara makiɗa. Ta shi nan dai. Gashi nan fa na gaya muku. Ga nan fa ya sa zarci a hannu fa shi ma. A'a, to. To. Wannan Roma fa yana wuce gona da iri. Shi ba ma kiɗan yake bi ba kawai. Na ba gaya muku ihu yake wallahi shi kaɗai. Kai, Allah ya kiyaye.
To kamar yadda kuke kallo ga shi ainihin wannan bature wanda yake naɗa hannunsa, ko mu ce aka tallafa ake naɗa mai hannu, wanda zai shiga wannan wasa za su fafata da shi da Sarki Garkuwar Cindo.
Wannan wasa da kuke kallo,
Wannan wasa dai sai an tashi, saboda na ga ko dariya baya yi, saboda shi wannan dan Holland din da alama akwai rigima, da alama akwai rigima a wannan dambe, saboda me shi ainihin shi dan Holland din gashi nan ana naɗa mai hannu. Wannan naɗin hannu da ake mai, wanda yanzu ne zai zo ya shiga cikin wannan wasa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Gashi nan dai sai wato kara ake ta barkewa ake ƙara haɗawa, wanda yanzu ne za a shiga a fafata wannan wasa da shi da Sarki Garkuwar Cindo. To ga dai dan mara nan, iya dan mara tun daga kafa har sama, gashi nan ya riga ya yi wannan dan mara. Ga sarki mai tuta uku, Sarki Garkuwar Cindo, wanda shi ma gashi nan yana wannan naɗi, wanda a yanzu ne zai shiga za a fafata wannan wasa da shi da wato ɗan ƙasar Holland ɗin nan wanda kuke kallo a wannan lokaci. Saboda haka masu kallon mu, komai zai iya faruwa a wannan wasa. Sarki da kun san juro sha wahala ne, shi ma wancan an ce juro sha wahala ne, amma a fili za mu shigo mu gani, za mu ga yadda za a fafata wannan wasa. Sarki mai tuta uku, sarki mai tuta uku, Sarki Garkuwar Cindo, ku biyo mu dan kallon wannan wasa.
Minti turmi turmi da ya kamata yi shida, biyu, uku, turmi biyu, biyu ko huɗu.
To masu kallon mu, ga dambe nan yanzu haka, ga dan Holland nan ya shigo.
Wato wane ne Bamba?
Wai White Bamba, White Bamba daga ɓangaren Holland, daga ƙasar Holland, Sarki Garkuwar Cindo daga jihar, daga ƙasar Najeriya. Ga dai damben nan, ga mai taɓarya nan fa. To a sarki da taɓaryarsa gashi nan a hannu. White Bamba, White Bamba gashi nan daga ƙasar Holland kamar yadda kuke kallo. Shi kuma sarki mai tuta uku, Sarki Garkuwar Cindo, gashi can. To White Mamba fa ya fara daga kafa, wannan kafa tasa tsoro take bani fa, gashi nan da alama. To White Mamba fa gashi nan yana kewaye fili, wannan kewaye fili da White Mamba yake yi, wato gashi nan. To ga sarki, ga Sarki Garkocin da nan da taɓaryarsa, ga nan ya nuna shi, ya ba da wannan taɓarya a ajiye, ga shi nan. To ga shi nan fa. To ga dai mawato ya ce neman kwanciya yake saboda zaɓin daɗin kiɗa, ga shi can fa.
Can dai ga dai sarki garkocin da nan yana ta kewaye, yana jira sai shigo a zuwa fafata wannan wasa.
To, gaskiya ne, ofisa. Kai Aminu, Aminu, Aminu.
To ga dai sarki garkuwa nan.
A to kuma nan da kuɗi, ai ka san wanda ka san baya haka yake.
Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu, yanzu za a taka wannan dambe.
Ka gani? Ina coach Jibril.
Ga lafarina.
Ya da Allah, ina coach Jibril zo sama. Ina coach Gurmana. Wait, wait, wait. No, wannan. Shi yake ma fara. To, zai wasa lafiya, tashi lafiya, ku gaisa. Yawa, ka gaisa da wannan dan wasa, shi ma ya gaisa da wannan. Ha. Yawa, haka ne. Eh, garkocin do.
To.
Ɗan Najeriya daga hannunka, garkocin do.
To ga dai garkuwa nan ya daga hannunsa.
Hotel, Poland, daga hannunka, Poland.
White Mamba shi ma gane ya daga hannunsa.
La ilaha illallah. Najeriya da Poland.
Najeriya da ƙasar Poland.
Ga dabban nan taka.
To an riga fa an fara wannan dambe, ya fara daga gaba, ya fara kawai garkuwa hari, ga shi nan ba da gaba, wala ga nan garkuwa ya fara kai masa hari, ya fara zindumawa da gudu. Bature, bature fa ga nan ba ya fara kai garkuwa hari shi ma. La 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 la, ya fara gaba, ga nan ayya, wannan garkuwa ya sallame shi ba da dadewa ba. Ga shi nan an daga shi, wanda ya riƙe ga bature ne yana neman kansa, billahi lazi. Wanda garkuwa ya same shi.
A zauna, a zauna, rufin bai bayar ba. Bai bayar ba. Ha.
Wannan
Ya tukunna.
la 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 la, an ce ba kisa ba ne.
Ya uban nan kai.
Ga garkuwa ya ƙara ɗikawa hannu ba, gashi nan dai, gashi nan shi ma garkocin da ya ƙara sallama sau kisa biyu a lokaci guda.
Uban nan kai. Subhanallah. Ci daga gora.
Kai kurke shi, kurke da holan ɗin nan ba na ma hanyar holan yake ya rasa ta. Holan garkuwa ya sallame shi. Ga ina ana fesa ma ruwa, ku zuba ma ruwa. Holan garkuwa ya sallame shi ba da daɗewa ba.
Ga sarki nan. Hey, hey, hey. Sarki garkuwa ya daga kofinsa wanda ya riga ya ci yanzu haka.
Masu kallon mu, ga bana tsakanin dogon bagon Zayyano, wanda yanzu yanzu za a fafata wannan dambar shi da autan Mamman masheki masheki shika iya shika, wanda za a fafata wannan dambe kamar yadda kuke tare da mu. Masu kallon mu, gashi nan sun shigo cikin fili kamar yadda kuke kallo. Ga dogon bagon Zayyano, wannan shi a dogon bagon Zayyano gashi nan, wanda za su fafata wannan dambe da shi da sheka shika iya shika, wato masheki kenan.
Ka autan mamba.
To ga dai autan Mamman nan ya daga hannunsa.
Dogon Bahagon Zayyanu. Yaro ɗan shekara 18 da kwana 18 da sati 18.
Kamar yadda kuke kallo, ga dai lambar na dogon bagon Zayyano shi ma ya daga hannunsa, wanda a yanzu ne za a fafata wannan dambe.
Gurma na daga La ilaha.
Kuna dai tare da M Kano TV ke kawo muku wannan dambe.
Bari ta wurin ala guguro.
Ga dai lambar nan,
Ga dabban nan za a busa. Wallahi ka sha.
ga dai lambar nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. M Kano TV kuke tare da su suke kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai, ga dai lambar nan.
Ƙofar sarki.
Wannan dambe ba a taɓa yin sa ba tsakanin dogon bagon Zayyano da shi da wato mashaki.
La ilaha illallah.
Dambe ne mai bala'in kyau, kowa zai iya bige kowa. Yaron da baya kamo shi, amma an sa musu kuɗi saboda dai wasa ne.
A haka kaka ce yi. Ala guguro.
Ga dai lambar nan.
Haka nan ya ƙafa da canci.
To dogon bagon Zayyano da shi da autan Mamman fa.
Ilaha illallah.
Ga dai lambar nan,
Rasulullahi. Fulani. Wai ya aka yi ne?
ga dai lambar nan.
Ya aka yi ne?
Wayo da wayo.
La ilaha ya ji mi daga dawo ba. La uban da kai.
Ga dai lambar nan,
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Da haka na ta ga wani auto ko Ahmad Zayyani.
ga dai lambar nan,
Ya ki sada na ɗan adam hankali ya tashi.
ga dai lambar nan. Ayya, ya fara kaiwa autan Mamman hari, wanda ya fara kaiwa mashaki hari fa, shi ma mai wayo ne wallahi.
Ta yi bacci.
Ga dai lambar nan, Ana buga dambe fa. Ni na gaya muku wannan dambe wallahi sai an tashi, saboda kowa zai iya faɗuwa, za a iya sheƙe masheƙi, masheƙi zai iya shiƙa. Ga nan dai na gaya muku yaron ba mai wayo ne wallahi. Ga nan. Auta ga nan dai, ga dai lambar nan. Ga shi nan dai. To ga shi nan dai. Ayyo, auta Mamman ya sheke, kurke shi, kurke shi ya faɗi ba. Wallahi mashaƙi ya sheke shi ba. Wa iyazu billahi, mashaƙi ba ya riga ya gama aikinsa, wanda a zaura minti ɗaya a tafi a je a huta a sha ruwa, amma mashaƙi ya sallame shi. Wanda mashaƙi gashi nan ana ba shi kuɗi, ya karɓi kuɗinsa na wannan shiƙa da ya yi. Ga dogon Bago Zayyana nan, shi ma yaro ne mai dambe kamar yadda kuka sani. Saboda haka Thomas kallon mu gare da nan, kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za a fafata wannan dambe tsakanin yar mage baki daɗin goyo da shi da wato Garko Bagon Musan Kaduna. Garko Bagon Musan Kaduna shine daga ɓangaren Jamus, yar mage shine daga ɓangaren kudu. To ga dai nan yanzu haka ana dab da za a fara wannan wasa. Shagon Bagon Musan Kaduna shine daga ɓangaren wato Jamus, yar mage shine mai jaɗan mara daga ɓangaren wato. To ga su kuma Alƙanin Bello, ga autan Mamman, ga bagon shagon 'yan sanda nan sun fito sun gara, wanda jarumai daga ɓangaren Jamus ga su nan sun fito sun riga sun gara a wannan lokaci. To masu kallon mu, ga dai ban nan, ga dan ban nan, ga dan ban nan, ga dan ban nan, ga dan ban nan, ga dai ban nan, ga dai ban nan. Alƙanin Bello ga shi nan ya fito, shiga iya shiga. To ga dai ban nan ba, yar mage shine mai jaɗan mara. Ga dan ban nan, ga dan ban nan. Garko Bagon Musa shine mai damara blue, yar mage shine mai damara ja daga ɓangaren kudu. Musbahu Kano yake kawo muku wannan daga wannan gidan dambe na jihar Kano. Ga dai ban nan, ga dan ban nan. Ayya, ga dai yar mage nan, yar mage, yar mage, yar mage, yar mage ta. Ga dai mana, ga dai mana. Garkuwar Bagon Musa shi da yar mage, komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ga dai yar mage nan ya riga ya saba wannan karatun da yake yi, ga shi nan karantawa yake yi kafin ya shiga. Garkuwar Bagon Musa kun san dama jaki ne sha duka, shi kuma akwai ɗaukar wahala, a ta dukansa yana ɗaukewa. Ta ga damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan. Ni na ƙara gaya muku wannan dambe ba komai zai iya faruwa ba. Gashi nan dai, ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ayya, ya fara kawai yar mage ba, yar mage ya fara tarasa a ciki. Ga ne Garko Bagon Musa, ayya, ya samu fa, ya same shi a wuya, wanda Garko Bagon Musa sai da ya layi amma bai faɗi ba. Ga dai damban nan. Alhaji Baban Gida a saba a bari, ga gwanin ka nan fa ya cika bakinsa da tsumma. Musa na Garba maganin babban sa ta. Ga dai damban nan. Alhaji Basiru mai rago, yar mage fa ya fara dukan baki, ya fara dukan hanci. Ni na gaya muku wannan dambe sai da Allah kiyaye. Usman mai kibi Abato Lagos, ga dai damban nan, ga gwanin ka nan ya taka dambe, amma ba gwanin ka iban naushi yake ta ko ina fa. Ta ga nan dai yar mage ba ka daɗin goyo. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
Ɗaura aurensa ranar Lahadi ya ce a gaya maka Musa mai roƙo.
Gashi nan ne, ga dai lambar nan masu kallon mu, ina ƙara gaya muku fa wannan dambe ya samu yan mage a daidai wanda yan mage ya rasa shi, amma fa wallahi bai faɗi ba. Gashi nan mage ya hada da ture, amma labari ya ce ture ne babu kisa. Ta ga dai lambar nan an ƙara koma turmi na biyu masu kallon mu. Ga dai lambar nan yar mage ba ka daɗin goyo. Gashi nan daga ɓangaren wato kudu, a Garko Bagon Musa shine daga ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, komai zai iya faruwa fa. An koma turmi na biyu. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan fa, kowa yana tunanin inda zai auna ya samu. To gashi nan dai yar mage ya ƙara samun sa a daidai, amma ya ɗauke duka. Na gaya muku Garko Bagon Musa jaki sha duka ne, akwai ɗaukar duka. Gashi nan dai, ayya wannan dambe fa yar mage shine mai farin kai. Gashi nan dai, ga dai damben nan na ƙara gaya muku fa. Ayya ya ƙara tura shi, amma fa labari yana mahonin ya ce kai ya ƙara tura shi. Gashi nan dai, ga damben nan, ga dai damben nan fa, ga dai damben nan masu kallon mu, ga damben nan, ga damben nan, ga dai damben nan. Ayya ɗan mage ya ƙara samun sa fa, ya ƙara wanka man naushi, ya taka wuta yana neman faɗuwa. Gashi nan dai labari ya ƙara jawo shi. Na gaya muku shi jaki ne sha duka, akwai ɗaukar duka. Alai Basiru mai rago gonin ka fa yana cikin wani yanayi. Gashi nan a Alai baban gida samu a bari gonin ka ya faɗi ya huta, ya ƙi ya faɗi, jawo shi ake yana ƙara guduwa. Ga dai lambar nan, gashi nan dai, ga dai lambar nan ya ƙara samun sa, gani ya ƙi faɗuwa ba. Na gaya muku akwai ɗaukar duka, amma ya ƙi faɗuwa. Layi yake yi amma ya ƙi faɗuwa. Ga nan an ƙara jefa shi kan igiya, an ce a ƙara jawo shi wallahi. Ga shi nan ya ƙara ɗaukar hankicinsa ya sa a baki. Akwai ɗaukar duka, baya faɗuwa amma akwai shan wahala. Ga nan ne, ga nan zai koro shi kenan ba, igiya ta riƙe shi amma ga nan ne ya ƙi ya faɗi ya huta, an ce ya faɗi ya huta, ya ƙi ya faɗi ya huta. Ga shi nan dai, ga dai nan mana alai baban gida saba a bari. A ga dai nan nan, ga dai nan nan yar mage, yar mage ya ƙara nausa mara a ciki, amma wallahi ya kasa tsayawa ba. To wannan da mara ta kwance ma saboda tsaban naushi da mara ta fita. Ga dai nan an ƙara koma turmi na ƙarshe kenan. Ga dan nan. Ya ware da kansa, ya ware da kansa ba, ana cikin dambe ba, ya faɗi ba musan me yasa ba. To ga fa dan holan nan, ga kuma dan bana ta. Ga dai dan bana in an jima zai zo ya yi rawa a yi ba ko ya ce babu kisa. Yar magi ya ƙara lausa man naushi, amma wallahi ya ƙi ya faɗi. Shi kadai ba neman faɗuwa yake, amma ya ƙi ya faɗi saboda tsaba. Gashi nan ba, gashi nan ne. Ta Garko Bago Musa fa ya gama iba abin da ya iba, ya yi makamai daban-daban. Gashi nan dai yar magi ya ƙara nasara masa. Ta ga dai nan fa, ga dai nan masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano M Kano TV. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. Ta Ga dai yar maganin ya ƙara matso shi, ya sumar da shi, amma ya ƙi ya faɗi fa. Wallahi na gaya muku ya tsallaka igiya, Allah ya kiyaye gaba. Ya ƙi ya faɗi fa saboda tsabar taurin kai irin nasa, ba irin makaman da bai yi ba, amma wallahi ya ƙi ya faɗi, sai an tara masa jini a jiki. Gashi nan dai ya tafi ya ƙara yin lage-lage, ya ƙi faɗuwa dan mai naci, wallahi ya ƙi faɗuwa. Garko Bahagon Musa akwai iban makamai wallahi, amma gaje-gaje dai, amma ina ya sa tsumma ma a bakin. Ga dai dan nan Garko Bahagon Musa ba Alhaji Baban Gida saba bari gwanin ka duka yake ci amma ya ƙi faɗuwa. A Alhaji Basiru mai rago gwanin ka duka yake ci ya ƙi faɗuwa. A Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir, gwanin ka ya sha baƙar wahala amma ya ƙi faɗuwa. Wannan dai dan bai da alama raba shi za a yi saboda baƙar wahala da Garko Bahagon Musa yake shi. Masu kallon mu gare dan banan kamar yadda kuke kallo za a fafata a wannan dambe tsakanin yaron nan wanda yake tashi daga garin Lagos, Abba, ya duro jihar Kano a wannan rana, wanda za su fafata dambe da shi da Zazu Zuze daga ɓangaren kudu. Ga dai damben nan kuna tare da M Kano TV da kuma abokan aiki duka dai muna tare da su a cikin wannan gida kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan, ga damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Abba shine mai dan mara daga ɓangaren mai dan mara blue daga ɓangaren wato Jamus. Zazu Zuze zai shine mai dan mara ja daga ɓangaren wato kudu. Ga dai Zazu nan ya fara kiran Ofotuwa, wannan aljana fa ya fara kiran ta, gata nan ba mamaki ta shigo ko kuma ta zo masa ba a daidai ba. To ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Zazu Zuze zai gashi nan dai, ga damben nan. Ga dai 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 damben nan masu kallon mu. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Abba. Abba ayya Zazu fa, Zazu ya kima man naushi, wanda Zazu shi ma ya nemi kansa da kyar. Ga nan dai na gaya muku Abba mai zafi ne, Zazu ma mai zafi ne fa, ko me zai iya faruwa? Ayya ga nan dai na gaya muku Abba ya matsa wa Zazu fa, wanda bin sa yake yi yana gudu. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, Zazu da shi da Abba fa. Ga dai damben nan, ga dai damben nan. Ga dai damben nan. To ga dai Zazu nan yana lissafi ba, yana ganin cewa fa to Zazu fa ya fara fa, ya fara kira hotuwa fa. Ga dai Zazu nan ta Abba, Abba na ba cirawa ga nan. Ayya ayya, an ce aje a sha ruwa. Ga dai damben nan an ƙara komawa masu kallon mu turmi na biyu.
Ga dai lambar nan. Ayya, ayya, ga dai lambar nan. Ya samu Zazu fa, wallahi ya samu Zazu a daidai, amma Zazu fa ya nemi agaji wanda labari gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Femi, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, ga lambar nan masu kallon mu, wanda Zazu neman kansa yake yi a hannun Abba, wanda Abba shi ma da yawa suna cewa da ya goge da damban jihar Kano da yanzu ya gama tsallakewa da Zazu, ya gama sallamar Zazu. Amma fa Zazun ma shi ma fa ba kawai lasa ba ne ba, saboda Zazu yana da wani abu guda ɗaya wanda ana ganin kamar an bige shi ba a bige shi, saboda akwai aljannar da yake kira wato obotuwa. Wannan obotuwa.
Na ce na siya, kai ka yanke hukunci shafa ka ce 200,000, to ni na siya.
Ga dai lambar nan.
Inda yan kallo ne suke ta magana masu haɗa wannan masu haɗa su nake su haɗo ₦100,000 a gun su
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Ba ni da wakilin su. Ba ni da wakilin su ba. Na ce na siya.
Ga dai lambar nan.
Dubu uku suka biya, ni da wakilin su. Kuma na siya. Ni na siya.
Ga dai lambar nan, eh. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ayya, ga shi nan dai, ga shi nan dai. Zazu zuzo zai. To labari ya ƙara busa. To ga dai lambar nan, an koma turmin ƙarshe. Ga dai lambar nan. Ayya! Zazu ya riga ya buge shi, amma kuma ya mai da kisa, ya ƙara duka, ya ƙara masa, ya yi layi, wanda Abba ya ƙara yin layi. Ga nan dai Abba ya ƙara tayowa. La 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 la. Ah! Ya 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 ya, kowa ya kafa kowa, amma ba wannan dambe ya ƙara yin layi amma bai faɗi ba. Ga shi nan Zazu ya tayar, wallahi. Ga dai damben nan, Musbahu M Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga shi nan ba Abba ya tayar, ya goro Zazu shi ma. Ga dai damben nan. Ayya, wannan dambe ya ɗauki lauya wanda kowa an sumar da shi a tsaye, amma ya ƙi faɗuwa, ya ƙara kafa shi wallahi. Gashi nan dai Alhaji Baban Gida a saba a bari Alhaji Basiri mai rago Abato Lagos, gwaninka ya suma, ya suma, amma ya ƙi faɗuwa. Gashi nan dai, ga dai nan nan. Ayya, ya samu Zazu, ya suma da Zazu shi ma, Zazu ma ya ƙi faɗuwa. La ilaha illallah, ana buga dambe. Ga dai nan nan. Ga dai nan nan. Gashi nan dai ana buga dambe ba mai rai a nan. Ga dai dambe ne, ya ƙara wanka masa, ya juya ya yi kulikulin kubur amma bai faɗi ba. Ga dai damben nan, Musbahu Kano M Kano yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai, ga dai damben nan, ga damben nan. Ayya, labari ya ce a tsaida su. Gashi nan.